Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda Uzini ya sari Ahmad, walƙi Ahmad ta warkar da shi, ya zamanto cewa babu alamun ciwo a jikinsa. To amma abinda Ahmad bai sani ba shine saran dama ba wai jikinsa aka hara ba, a'a, ruhinsa aka hara da shi. Uzini ya kyalkyale da dariya a daidai wannan lokaci, yana duban macen da ke bayansa, yana mai cewa, kin san ina ɗaya daga cikin kin san ina ɗaya daga cikin ruhin nasu yake? Yana kama a cikin Hajarar Ururu, dutsen da ya gagari hatta Amurai Kuguyu, dutsen da ya gagari matafiyan alwashi. Kin san ko dukkan bil'adama da aljanu da shishiri za su taru, ba za su iya kwato ragowar ruhin Ahmad daga cikin wannan dutse ba. Ko da jin haka sai macen ta yi ajiyar zuciya, ta yi murmushi. A haka ne, in dai ba Arion ne zai dawo ba, ai na san ya shiga kenan. Ahmad yana jin abin da suke cewa sama-sama. Yana cikin haka jiri ya ɗebe shi, ya nufi ƙasa zai faɗi, amma ya daddagira ya tsaya, ya ƙara yin ƙasa zai zube a kan gwiwoyinsa. Amma wannan lokaci ya ji wata murya a cikin kwakwalwarsa tana cewa, kai sarki ne kuma sarki baya durƙusawa, kai sarki ne kuma sarki baya durƙusawa. A zahiri Ahmad bai san mai muryar take nufi da cewa shi sarki bane, amma kawai sai ya ji shekaransa na izza sun kaɗa. Nan take izzarsa ta motsa, ya ji a ransa lallai ba zai durƙusa wa kowa ba. Ahmad ya cake takobinsa a ƙasa, ya hana gwiwoyinsa zuwa ƙasa. Abin mamaki shine Ahmad yana ji lallai ya taɓa jin wannan murya, amma ya kasa tuna a ina ya santa. Ya nutsa cikin tunani, can sai ya tunano yadda ya taɓa jinta a lokaci na farko da ya fita zai nemo mahaifiyarsa magani, a lokacin da Babara ya buɗe masa ƙofar shiga Echigan. A lokacin muryar ta gaya masa ya kula da Ururu. Ya daɗe yana tunanin muryar daga ina take, har ya gaji ya daina. Kuma tun daga wannan lokaci bai ƙara jin ta ba sai a wannan rana. A wannan lokaci Ahmad ya kalli zoben da ke hannunsa, ya tuna cewa mahaifiyarsa da matarsa suna ciki. Idan ya faɗi ƙasa su ma sun faɗi, idan ya faɗi zai iya rasa su kuma har abada. Nan take Ahmad ya ƙara ji, ya yi kururuwa, sararin samaniya ta ƙara kaɗawa, walƙiya da tsawa suka fara sauka. Jikinsa na walƙiya ya juye daga kore-kore zuwa jajawur, tamkar walƙiya azaba. A wannan lokaci wannan mutum mutumi 10 da ke bayan Ahmad suka juye zuwa manyan filolin walƙiya jajaye. Kowace fila ta kafa a bayan Ahmad, sannan suka haɗe da sararin samaniya kamar suna ƙoƙarin haɗe doron ƙasa da na sama. Waɗannan filoli 10 suka zagaye Ahmad a wani salo na bada kariya. A wannan lokaci iskar da tokar da suka ƙone da farko suka fara kamawa da wuta, suna ƙara ƙonewa. Kamar wannan jan walƙiya tana gaya musu cewa ba ku ƙone sosai ba. Ahmad ya kururuwa ya ƙara ji. Wannan jar walƙiya ta yi kan wutar da ke ci a cikin ruhinsa. A wani salo mai ban al'ajabi sai kawai walƙiyar ta hau kan wannan baƙar wuta ta fara ƙona ta. Walƙiya mai ƙona wuta, kankace mai wannan walƙiyar ta ƙone wutar zuwa toka. Ahmad ya girgije ya dawo daidai, sannan ya fuskanci Uzuni Ururu da wani kallo mai ɗauke da raini. Ana cikin haka wani sadauki daga ɓangaren Uzuni Ururu ya yi kururuwa ya kan Ahmad da Sara, amma kafin ya ƙarasa narkakkiyar jar walƙiya ta ɗiso a kan takobinsa. Nan take takobin ta juye zuwa toka, sannan sadaukin shi ma ya narke ya bi iska. Nan fa kallo ya koma sama, 'yan kuci ku ba mu ma'abota izza da ke filin suka fara guduwa. Wannan macen da ke bayan Uzuni ta duba Ahmad ta yi murmushi tana cewa, ƙarfin dagiya ko? Kana wahalar da kanka ɗan uwa, da ma ka haƙura Yarsairi ya kama ka cikin sauƙi. Kamar yadda muka ce Yarsaira tana nufin masoya, Yarsaira shine kishiyar Yarsaira, wato kamar namiji da mace kenan. Mijina baya tsufa kuma baya mutuwa, ko ba shi da sirrin Ururu da albarkar sarki Kuyori Sa'ai ya fi ƙarfinka. Wataƙila da ruhinka yana nan da za ka iya ɗan yin wani ƙoƙari. Har ma da ya fusata yadda ki ƙasa da kafa lamarin da ya sa walƙiya ta shige ƙarƙashin ƙasa, ta yi tafiya a ƙasa, sannan ta ɓullo a daidai ƙasan wannan mace. Kuma ya faru ne cikin abin da bai wuce rabin daƙiƙa ba, saboda haka kafin macen ta ankara walƙiyar ta rufe ta rufe. Amma abin mamaki Uzuni ko motsi bai yi ba, duk da cewa ya gani ya Ahmad kuma ya ga abin da yake shirin yi.
Macen ta hararu walƙiyar da idanunta, abin mamaki sai kawai walƙiyar ta fara ja da baya tana guduwa daga inda take, kamar tana tsoron taɓa ta. Ta dariya ta dubi Ahmad ta ce, "Ni ba ruwana da faɗan ku, kallo kawai da zo. Amma kai sani cewa a gidan Wilberforce akwai tsari, iya kusancinka da Aldama iya ƙarfin jininka, kuma ba a yadda ƙarami ya amfani da izzarsa akan babba ba. Ka yi ƙanƙanta da shekara 100,000 ka yi amfani da izzarka a kaina." Uzuni ya haɗe gira, bai taɓa tunanin Ahmad zai ƙone baƙar wutarsa ba, amma wannan ba wani abu bane tunda ita kanta baƙar wuta tana da mataki ɗaiɗai har bakwai kamar yadda idanuwan Ururu suke, kuma wadda ya amfani da ita mataki na farko ne kawai. Sannan kuma mafi muhimmanci, Ahmad ba zai iya taɓa shi ba, domin duk harin da Ahmad zai kawo masa ya san inda zai yi, kuma kafin ma ya zo ya riga ya kauce masa. Ahmad ya zara takobinsa ya tsalle ya dira kan Uzunu, amma abin mamaki sai Uzunu ya kauce a hankali hankali kwance, ya ƙara kai masa sara, amma ƙara kaucewa ya ƙara yi cikin sauƙi. A haka sai da Ahmad ya kai sara 20 a jere, amma Uzuni yana kaucewa cikin kwanciyar hankali ba tare da wata wahala ba. A sara na 21, bayan Uzuni ya kauce, sai ya kai wa Ahmad sara da takobinsa. Ruwan Ahmad ya ƙara kamawa da wuta. Ahmad ya tura walƙiyarsa ta cinye wutar, amma bisa mamaki sai kawai ya ji amai ya tuwo masa. Nan take aman jini mai kauri baƙi ƙirin ya fito daga bakinsa. Ahmad ya ƙara kai wa Uzuni sara, amma Uzuni ya kauce ya ƙara sara Ahmad. A haka sai da ya sari Ahmad sau 27. Duk inda ka duba jikin Ahmad ne a ƙasa. Da jimawa ya kamata a ce Ahmad ya je ƙasa, amma tsananin ƙarfin dagiya da kafiya ita ce kawai take riƙe da shi a tsaye. Macen ta gyaɗa kai cikin mamaki ta ce, "Ɗan uwa, da ka haƙura mun kama ka da ya fi maka sauƙi. Babu wani mahaluki da zai iya cin galaba a kan sirrin gidan Ururu." Ahmad ya miƙe tsaye yana tangaɗi, sannan ya kira wannan filoli 10 na wuta suka haɗe a jikinsa. Ya tafa hannayensa ya kira wasu ɗalasmai. A lokacin gaggar jikinsa ta rabe zuwa gida uku, kowace ka kalla ta zama Ahmad sak. Ahmad uku masu amfani da fasahar kaban shisu suka zagaye Uzunu Ururu, kowanne a hannunsa yana riƙe da takobi. A lokaci ɗaya suka kai wa Uzunu Ururu sara ta sama. Uzunu ya yi tsalle sama ya kauce musu, amma bisa mamaki sai mutum ukun suka ɓace da fasahar kaban shi, sannan a lokaci guda suka ƙara kai wa Uzunu sara. Uzunu ya ƙara kaucewa, ya kaucewa na biyun duk da bai ga ta inda ya bullo ba, amma na ukun ya samu dama ya saru Uzun a kafaɗar takobin ta yi ƙara, sannan ta ɓalle gida biyu ta yi sama kamar an saru dutse. Duk da Uzunu bai samu rauni ba, amma da shi da wannan mace kawai buɗe baki suke cikin mamaki. Ga duka alamu ba su taɓa tsammanin Ahmad zai gano sirrin fasahar saɓani ba cikin ƙanƙanin lokaci. Ahmad ya murmushi ya ce, "Ya kake wani zara ido? Ai ba wani babban abu bane, tunda na riga na gano cewa kana iya ganin abin da zai faru da daƙiƙa 2 ne kawai, na riga na gama da kai. Mutum mutumi na guda uku, na farko zai shirya abin da zai maka cikin daƙiƙa 2 masu zuwa, na biyu zai shirya abin da zai yi maka daƙiƙa 4 masu zuwa, sannan na uku kuma zai shirya abin da zai aikata maka cikin daƙiƙa 6 masu zuwa. Kaga za ka ga abin da na farko zai aikata ka kauce masa, na biyu ma haka, amma sai dai kawai ka ga na ukun ya afka ma. Abin kawai da nake buƙata shine fasahar haɗa mutum mutumi wadda na haɗa da fasahar suka, sannan da fasahar sauri wadda za ta sa mutum mutumin su ɓace maka, kuma ina da kaban shi su, ko kana ganin abin da zai faru ba za ka iya yin nasara a kaina ba." Sannan Ahmad ya dubi mace ya ce, "Kika ce na yi miki ƙanƙanta da shekaru 100,000 kafin na yaƙe ki ko? Bari ki ji, ina mai rantsuwa da mahaliccin izzar uwata Hidaya, ko Ariyan ne ya taɓa mahaifiyata ko matata sai na yaƙe shi." Macen ta haɗe gida tana kallon Ahmad cikin al'ajabi. Shi ko Uzunu fara ɓalle maɓallin rigar siye yana cewa, "Na yi zaton yaron da na gamu da shi ne shekaru 2 da suka wuce, amma ka fara girma, a yanzu kai ma za a iya kiran ka ma'aboci izza. Amma bari na nuna maka sirrin gidan Oruru, bari na nuna maka sirrin da muka halaka sarki Ariyon da shi." Uzuni ya cire rigarsa zuwa ƙugu, sannan ya fara kiran wasu ɗalasimai marasa daɗin ji. Wani ƙatoton gunki mai manya-manyan baƙaƙen idanu guda biyu ya bayyana a bayan Uzun. Nan take sararin samaniya ta rabe gida biyu, rabi yana ɗauke da jar walƙiya, rabi kuma baƙin hayaƙi. A wannan lokaci wata waƙa mai kama da ƙasidar baƙaƙen aljanu ta fara tashi. A cikin waƙa ana cewa, "Sarki mai Ururu a tun farkon Ururu a har ƙarshen Ururu."
Sarki mai Ururu, a tun farkon Ururu a har ƙarshen Ururu. Abin mamaki shine ba a ganin mai yin waƙar. Da dama mutane daga ɗaga kansu sama suka yi suna tunanin ko daga sama ake yin waƙar, amma abin mamaki ba daga nan ba ne. Suka kalli sama, suka kalli ƙasa, amma duk da haka babu mai waƙar. Can sai suka gane cewa ashe waƙar su ne da kansu suke rera ta. Abin mamaki shine ba su da masaniya akan yaushe suka fara rera waƙar, kuma ba su da masaniya akan yaushe ma suka iya waƙar, ko kuma yaushe ma suka san me ya kamata su faɗa. Hasali ma ba su suke motsa bakin nasu ba. Kai ko da sun yi ƙoƙarin tsayawa ma ba za su iya ba. An ce duk wanda kakanninsa suka risina sarki Kuyur Sa'ai a lokacin yaƙin rukunan Ururu, inda ya ga wannan mutum mutumi sai ya rera wannan waƙa, kuma abin yana bin jini ne. Ko da kakanka ne ya bi, kai ma sai ka bi ka rera. Ƙololuwar izzar baƙaƙen idanu, ƙololuwar buwaya irin ta sarakunan farko. Ana haka sai wasu manyan baƙaƙen idanuwa suka fara bayyana a saman Uzun Ururu. Ɗaya na kama da wata daren 18, ɗaya kuma na kama da rana lokacin azahar. Wannan mace na ganin sa ta ɗaga hannu ta fara addu'a. Idan da Ahmad zai ji mai take cewa da yayi mamaki, domin kuwa nemo wa ruhinsa gafara take idan ya je lahira. A wannan lokaci sarki Daljari da Bayanzan suka ba wa rundunar su umarnin su nisanta kansu daga kusa da Ahmad, ko da kuwa hakan na nufin guduwa daga filin ne. Nan take Ahmad ya tafa hannayensa, wasu mutum mutumi bakwai suka bayyana, suka haɗu da ukun farko suka kewaye Uzunu. Amma a lokacin Ahmad ya fara ganin baki-baki, tamkar dukkan duniya ta juye zuwa bakin hayaƙi. A cikin bakin hayaƙin akwai wani sanyi mai ratsa jiki. Kamar wasa walƙiyar Ahmad ta fara yin ƙanƙara. Ahmad ya dawo da baya ya yi kururuwa, ya ɗaga takobinsa, sannan ya ciki tafin hannunsa, sannan ya shafa jinin da ya fito a jikinsa, sannan ya kewaye kansa da jinin. Hakan na faruwa mutum mutumin Alyaya ya bayyana a bayan Ahmad a can ƙofar garin kan na Micronoma da Alyayan Ahmad ne ya fara haske yana walƙiya. Jikin Ahmad ya juye daga jar walƙiya zuwa baƙi ƙirin. Ƙanƙarar da ta fara cin jikin Ahmad ta narke, amma kuma zoben da ke hannunsa shi ma ya fara narkewa saboda tsananin zafin walƙiyar da ke kewaye da shi. Dukkan abin da ke cikin zoben ya fara narkewa. Kowa a filin ya tsaya cak yana kallon ikon Allah. A wannan lokaci Ahmad ya rasa mai zai yi. Idan ya bar walƙiyar ta ci gaba da cin zoben da ke hannunsa, matarsa da mahaifiyarsa za su iya narkewa a ciki. Idan kuma ya kashe ta, jikinsa zai kankare, ga kuma Uzun Ururu a gabansa riƙe da al'amudin baƙin wuta yana jira ya samu dama ya afka masa. Ahmad na tsaka mai wuya, ƙarfin walƙiyarsa ya ba shi damar narka ƙanƙarar sanyin babban sihirin da Uzun ya aiko masa da ita. To amma kuma a lokaci guda yana taɓa zoben da ke hannunsa saboda zafin ya wuce misali. Sai dai kuma fasaha suka aba ce mai girma. Nan take Ahmad ya ɗauke walƙiyar ɗan yatsansa mai ɗauke da zoben, inda hannun ya koma daidai daidai. Fasahar suka ta ba shi dama ya juya duk wani ɓangare na jikinsa zuwa walƙiya, sannan kuma ya dawo da shi a duk sanda ya ga dama. Uzunu Ururu ya dube shi ya ce, idan ka san akwai wata fasaha da kake ɓoyewa, to ka bayyana ta tun da ragowar numfashinka, domin daga yanzu lokacin motsa jiki ya wuce. Ahmad ya ɗaga kafaɗa a sale yana cewa, har yanzu baka yadda an fi ƙarfinka ba kenan. Uzunu na jin wannan magana ya fusata, ya ɗaga katotan al'amudin da ke hannunsa na dama da takobin da ke hannunsa na hagu ya afka kan Ahmad saboda tsananin saurin da ya tafiya da shi. Kai ka ce ɓacewa ya bayyana a gaban Ahmad. Duk inda Uzuni ya girma sai kaga wajen ya juya zuwa ƙanƙarar sanyin babban sihiri. Uzuni na bayyana ya kawo Ahmad sara da takobinsa tagu, sannan ya kawo masa duka da al'amudinsa da ke hannunsa na dama. Ahmad ya sa takobinsa ya ƙare, ko kuma na ce ya yi ƙoƙarin karewa, amma kawai sai jin saran ya same shi. Tuni Uzuni ya ga abin da Ahmad zai aikata kuma ya canza hanya. Al'amarin ya saukau, al'amudin ya saukar wa Ahmad kamar lugudan azaba, sannan takobin ta sare shi tagu. Uzuni na tsaye ya rufe wa Ahmad duk wata ƙofar tsira. Ahmad na ganin haka ya ƙara samar da mutum mutumi guda uku. Kowane mutum mutum yana ɗauke da fasaha suka da kuma kabarci su. Suka kewaye Uzuni suna zagaya shi, sannan daga bisani suka ɓace suka ƙara aiwatar da fasahar da suka yi a sahun farko, wadda ta ba su damar shatale fasaha Uzuni ta saɓani. Mutum mutumi na farko ya kawo sara, Uzuni ya kauce, na biyun ma ya kawo, Uzuni ya ƙara kaucewa, na ukun ma ya kawo, Uzuni ya ƙara kaucewa. Nan take mamaki ya bayyana a fuskar Ahmad.
Ba don komai ba sai don cewa in dai daƙiƙa 2 ne ratar fasaha saɓani, to ya kamata a ce ya samu Uzuni ko da sau ɗaya ne. Amma bisa mamaki Uzuni ya kauce cikin sauƙi. Kamar Uzuni ya fuskanci halin da Ahmad yake ciki, sai ya nuna wannan baƙaƙen idanu masu kama da wata da rana da ke saman sai ce, kana tunanin a banza na kira waɗannan? A yanzu ina ganin abin da zai faru daƙiƙa 6 kafin ma ya faru. Kuma kada ka manta na ce zan nuna maka abin da ya sa Ururu suka fi ƙarfin kowa a duniya. Duba ka gani. Wannan lokaci Uzuni ya mai da takobinsa cikin kufanta, sannan ya rataye al'amudansa a kafaɗa. Ya tafa hannayensa ya kirawo ɗalasuma irin wanda ya kirawo a farko. Cikin ƙifta ido da bismillah idanuwan Ururu suka dilmiye suka ƙara baki. Kankace me wannan bakin su ya kai wani mataki wanda zaka iya cewa a da can farare ne. Nan take bakin idanuwan nasa ya fara zuƙe hasken da ke filin. Duk da rana na tsakiyar sama kewaye da Ahmad da Uzunu, duk da rana na tsakiyar sama kewayen da Ahmad da Uzunu suke tsaye ya juye zuwa la'asar sakaliya. Bayan kimanin daƙiƙa 10 ya juye zuwa magarba. Bayan daƙiƙa 20 ya koma isha. Bayan minti 1 ya koma duhu dindin ta yadda ba ya iya ganin komai. Kamar hakan bai isa bala'i ba, sai duhun daren ya fara zuƙe takubba da makamai da aka yar a cikin filin. Wani irin sirrin sihiri ya fara fita daga cikin idanun Uzunu yana shiga cikin duhun daren yana zuƙe komai da komai. Kankace me wannan, hadda gawarwakin da suka je sun fara ɓacewa. Jim kaɗan sai duhun ya fara zuƙo masu rai yana shanyewa. Nan fa aka fara gudu ana ihu, babu wanda ya san inda zai je inda ya ɓace cikin wannan duhu. Bayan kimanin mintuna 5 aka daina jin ihun komai ko motsi ba ka ji, sannan duhun ya fara raguwa, haske yana bayyana. Ahmad bai fuskanci abin da ke faruwa ba, amma baya son ya ga mai zai faru bayan duhun ya ɗauke. Saboda haka ya tafa hannayensa ya kirawo mafi girman fasahar da ya ɓoye saboda irin wannan rana, fasahar hisabi. Takobinsa ta juye zuwa ƙarfe maimakon walƙiya, sannan wani ratsin-ratsin ja da baki ya bayyana a jikinta. Ahmad ya ɓace daga inda yake, sannan bayan rabin daƙiƙa ya ƙara bayyana a daidai wajen. A gefe guda babu wanda ya ga abin da ya faru sai Uzunu, domin kuwa ko da ƙifta ido yayi, ko da ƙifta ido kai ba za ka ga ɓacewa Ahmad da bayyanarsa ba, amma tuni Ahmad ya aiwatar da fasaha hisabi. A wannan lokaci Ahmad ya maida takobinsa cikin kufanta ya koma gefe yana kallo. Bayan duhun gari ya lafa sai aka iske wani abin mamaki, wani wawa keken rami ne ya bayyana tsakiyar filin daga. Duk wani abu da ke kewayen ramin ya ɓace, babu shi babu labarinsa. Rika alamu duhun idanun Uzuni ya iya zuke komai zuwa cikinsa. Fili ya yi tsit, kowa idansa ya koma kan Ahmad da Uzuni. Uzuni ya duba Ahmad irin kallon nan da ake wa gawa. Sannan a daƙiƙa ta gaba wani baƙin haske ya fita burtu daga cikin idanun Uzuni, kamar an jefa mashi ya kan Ahmad. A lokacin da baƙin hasken ya fita daga cikin Uzuni yana da kauri wanda bai fi ɗan yatsa ba, amma yana dosa Ahmad yana ƙara faɗi da kauri har sai da ya kai zira'i ɗaya. Kewayen hasken ya rikide ya kama da wuta, sannan wani hayaƙi mai ban al'ajabi ya kewaye hasken. Wata murya mai kama da ta matattu ta fara tashi daga cikin hasken. Duk da baya iya jin abin da muryar ke cewa, amma ka san masifa da bala'i take ambato. Yanayin filin yaƙin ya canza, mutane suka fara rawar ɗari. Ahmad ya san ba zai iya kaucewa hasken ba, domin komai yayi Uzun ya riga ya san me zai yi. Idan ya kauce ma dama ya sani, idan ya kauce hagu ya san hagu zai kauce, idan ya kauce dama ya san dama zai kauce. Ƙarfin gwiwa Ahmad kawai yana kan harinsa da ya aiwatar na fasaha hisabi. Wannan bakin haske ya cike Ahmad, ɗaya ta dama ɗaya kuma ta hagu. A wannan lokaci Ahmad ya ji kansa ya fara juyawa kamar an danna shi a cikin teku. Kan ya ankara ganinsa ya koma dishi-dishi. A daidai wannan lokaci Ahmad ya yanke shawara, inda ya cire zoben da ke hannunsa ya cille da shi sama. Zoben na fita ya buɗe idonsa ya gan shi a wani tafkeken fili mara iyaka. Tsawon lokaci baya ganin komai sai duhu. Daga bisani sai ya fara ganin wasu surori manya-manya wanda girmansu ya wuce duk wani basamude da ya taɓa gani ko jin labari. Wannan manyan samudawa su 10 ne, sannan a kewaye da su akwai ƙananan halittu masu kama da su. Da farko Ahmad ya yi tunanin haske wajen ya fara yi, shi yasa yake ganin wannan halittu, amma daga baya ya gane cewa ba haka abin yake ba. Dalilin da yasa yake ganin su Shine baƙinsu ya ninninka baƙin da ke wajen. Saboda haka idan ya kalle su zai ga kamar su ne baƙaƙe, wajen kuma fari. Sai dai kuma abin da ke faruwa a waje ya saba da abin da Ahmad ke gani, domin bai jima da cilla zoben da ke hannunsa ba jikinsa ya ɓace ɓat kamar ma ba a taɓa yinsa ba. Filin yaƙi ya yi tsid, babu mai cewa uffa. Ahmad ya ɓace, babu shi babu alamunsa. Kaɗan ne daga cikin wajen suka da ilimi akan fasahar da Uzini ya amfani da ita, kuma kaɗan ne suka san abin da haƙiƙanin abin da ke faruwa. A daidai wannan lokaci Iliyasis, wanda ba su daɗe da bayyana ba, ya tsalle ya caɓe zoben da Ahmad ya cilla sama. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na Magajin Wilberforce littafi na biyu, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Kada a manta a danna mana subscribe a ƙasa domin jin ci gaban wannan labari, sannan kuma a danna mana like na wannan bidiyo, kuma idan kuna da wata tambaya ku yi ta a cikin comment, na mu ba ku amsa insha Allah. Bissalam.